والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 10 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 27 watan 8 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Usulus Sunna na al'imam Muhammad ibn Abdullah ibn Isa, wanda aka fi saninsa da Ibn Abi Zamanin rahimahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 55 a jeri na karatuttuka da muka yi a wannan littafin. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen babi na 31, wanda a yau za mu ci gaba daga kan babi na 32, inda malam yake cewa babun min al-ahadith allati fiha dhikrul bara'a. Wanda gabanin nan a koda yaushe muna ƙara bayani akan abin da ya shafi mahimmanci na tauhidi da kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan al'amuranmu na rayuwa. Duk wanda yake a wannan zamani, abubuwan da suke faruwa yau da gobe, yana ganin abubuwa da ake ƙirƙiro su na bidiyo'i da ake kawo su cikin addini wanda ba su da asali, kuma za ka ga waɗanda suke ƙara mara ma waɗannan abubuwa baya, wasu suna da awa ta sunna, su ce wannan abin ko su kira shi da sunan sunna, ko kuma su ɗin su siffantu da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma su aikata abin da yake ba sunna ba ne. Wanda idan muka duba wasu bidiyoyi da suka fito a wasu garuruwa kaman Kano, bid'a ta sallah domin ne addu'an neman cin nasaran samun nasaran zaɓe a kotu. To wannan duk wasu salloli da muka sani a musulunci suna da kaifiya. Duk wani sallan da ba khamsu salawat ba ta da kaifiya. Yanda ake sallan juma'a ba haka sallan azahar take ba. Yanda ake salatul istisqa ba haka sallan khamsu salawat yake ba. Yanda ake sallan janaza ba haka khamsu ta sha bamban da khamsu salawat. Yanda ake salatul kusuf ta sha bamban da khamsu salawat. Duka waɗannan salloli, ga sallan idi, duk sun sha bamban da khamsu salawat. To shi wannan sallah da aka yi, ya kaifiyarsa yake, ya zai zama? Za mu yi sallah da niyyar neman samun nasara a kotu don mu ci zaɓe. To shi wannan sallan ya kaifiyansa yake? Kabbara nawa yake da shi a ciki? Ruku'u nawa za a yi a cikinsa? Kuma wasu irin azkar za a yi? Kuma ka samu waɗanda suke waɗannan abubuwan, ana samun ahlus sunna waɗanda suke intisabi zuwa ga sunna suna ƙara mara ma waɗannan abun baya. Wato da irin haka ne ake kashe addini. Yanzu an kawo wannan, nan gaba sai ga an ƙara fito da wani ma sabo. Kafin zaɓe shi ma a fara yin wasu salloli su ma domin tunkaran zaɓe. Saboda haka idan har akwai wani abu na fitina da ya addabi al'umma, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya saba yi alqunutu ne. Alqunutu a cikin salloli. Misali, in akwai wasu abu ne na bala'i, ba kirkiran sallah ake yi ba. Ba za a kirkiro wata sallah a kawo ta cikin musulunci, a kira mutane a zo a yi sallah domin wani manufa na wani abu, abun ma ba na shari'a ba. Kuma ka samu wai malamai sun mara ma waɗannan abubuwan baya, su ma suna halatta, ko kuma ka samu malami da yake danganta kansa zuwa ga sunna Ya jagoranci irin waɗannan ibadu. Kuma aka zo aka yi magana, ya ce ai shi ɗan izalatul biɗa ne wa iqamatis sun. To ta ina aka samu izalatul biɗa? Mutum ka kawo abin da babu shi a addini. Shi yasa magabatanmu na ƙwarai yana daga cikin abin da suke jin tsoro, suke guje masa, a ce su suka fara yin abu. Duk abin da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, duk yanda kaga abin nan, ko da an masa kwalliya an nuna cewa abu ne mai kyau, wala ka watsar da shi. Haka Imamul Auza'i yake faɗa ma wani, yake ce masa: "Wa iyyaka wa ara'ar rijal." Yace na hane ka da bin ra'ayoyin mutane, ko da sun ƙawata maka shi, sun ƙawata maka zancen, sun nuna maka abin abu ne mai kyau, ka guje shi. Duk wani abin da bai zama addini a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, a yau ba zai zama addini ba. Saboda haka wanda yayi wannan sallan yana da kyau yayi bayani yaya kaifiyan sallan take, raka'a nawa za a yi, raka'a nawa za a yi sallan, kabbarori nawa za a yi a ciki. Saboda mu dai mun san salloli da suke sanannu a musulunci wanda ake yi. Salatul istisqa mun san yadda ake yin ta. Haka salatul kusuf mun san yadda ake salatul kusuf. Salatul juma'a mun san yadda ake, salatul janaza mun san yadda ake sallan janaza. Duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Amma a kirkiro wata sallah a kawo ta cikin musulunci wanda babu ita a lokacin magabata, ba san da ita ba, an kirkiro ta kuma an kawo ta an nuna cewa sunna ce. Yana da kyau mutane su ji tsoron Allah, su sani cewa duk wanda ya bi su akan wannan batan suna da laifi har zuwa tashin kiyama. Wanda ya kirkiro wannan bid'an ya ji tsoron Allah, ya fito ya bayyana ma al'umma cewa ya yi taraju'i, ya janye, yawa ya janye wannan shari'a da ya kawo, domin shari'a ya kawo mayan siyasa. Shikenan yau 'yan siyasa an shiga kotu ana ƙoƙarin neman kujera, shikenan sai a samu wani ya ja sallah domin addu'a don a samu nasara a kotu. Kuma ɗan adam idan yana da gaskiya, akan me za ka ringa jin tsoro? Kuma duk wani abin da yake abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kaddara shi zai faru, wani abun babu wani wanda ya sai ya canja shi. Duk abin da zai faru a kotun nan Allah ya riga ya kaddara. Wannan ne ko ɗayan ne, duka Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara, ya rubuta cewa ga wanda ziki shine zai ci nasara, shi za a bawa. Sai mutum ya je ya zauna ya bi duk hanyoyin da suke na shari'a wanda suka yadda ya bi, ya bar duka al'amuran ma Allah subhanahu wataala. Amma ka fusata Allah, ka kawo wani abu na bid'a kuma ka ce wai kana roƙon Allah, bayan ka fusata Allah subhanahu wataala, ka kawo shari'an da ba Allah ne yace kai ba, kuma bayan nan kana so Allah ya baka nasara. Wannan yana daga cikin wato darussa da ya kamata mutane su ɗauka a wannan zamanin. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu may ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Yace wa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Yace in dai ka rayu, yace zaka ga ababe, zaka ga saɓani masu yawa, za ga fararrun abubuwa, za a yi ta kirkiro abubuwa ana kawo su cikin addini. Duk wanda ya zo da wani abu ka tambaye shi, abin nan ba mu taɓa gani an yi ba, kai ta ina ka samu? Ta ina ka samu cewa ya zama wannan, ya zama sun? Yanzu misali haɗa sallah da ake yi, an haɗa sallan misali azahar da la'asar, a haɗa sallan azahar da la'asar ko a haɗa magariba da isha'i. Wannan an samu a sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, musamman ma a Arafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Arafa ya haɗa sallan azahar da la'asar a lokaci guda. Haka a Muzdalifa ya haɗa magariba da isha'i. Kenan an samu shi mashru'iyya na haɗa sallolin nan. Sai kuma aka samu wani lokaci idan zai yi tafiya yana jam'u taqdim ko ya jam'u ta'khir, ya jira in lokacin azahar ne ya wuce sai ya jira kafin la'asar ya haɗa azahar ɗin da la'asar ɗin ya yi su, ko kuma in ya ga La'asar ɗin bata kusa ba, yayi azahar ɗinsa sai ya tafi. To an samu duka wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jam'i tsakanin sallan azahar da la'asar. To sai wani yau ya zo sai ya ce a haɗa sallan juma'a da la'asar. Sai a ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi? Sai a duba a tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa haɗa sallan juma'a da la'asar? In bai taɓa yi ba, sahabbansa sun yi, domin ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'i ar-rashidin. Sai aka samu ba su yi ba. Aka samu cikin wannan qurunu thalasa al-mufaddalan nan, aka nemi shin akwai wani magabaci da ya taɓa yi? Ba samu ba. To mutum ya bari. Me yasa? Saboda karka hukunta sallan azahar a matsayin sallan juma'a. Sallan azahar ta sha bamban da sallan juma'a ta fuskoki sama da 20, kamar yadda Malam Uthaymin a cikin littafin sana'a Sharhul Mumti' yana raddi akan wanda dan suke hada sallan juma'a da la'asar, yake cewa wannan bid'a ce da aka kirkiro ta wanda ba ta daga cikin, ba sani ba lokacin magabata. Amma a yau zaka samu masallatai a haɗa juma'a, an yi sallan juma'a, ebo la'asar ma haka a lokacin a haɗa, a ce wai ana ruwa. Wanda dukkan hujjan duk wanda zaka samu la'alla hujjansa sai ya ce Ibn Hazm. Ibn Hazm yana ganin ai sallan juma'a da azahar duka ɗaya ne, bayan kuma suna da bambanci. Sallan juma'a da azahar suna da bambanci, wanda suna nan furuk ne ma kafira jiddan, suna da yawa sosai, wanda kuma ka je ka duba fatoyin malamai akan duka abin da ya shafi hada sallan juma'a da sallah na la'asar, za a ga fatoyi wanda suke ga sunan magabata duk sun yi raddi akan wanda suke, wanda ba a taɓa sa ba a samu wanda yi ba cikin magabata. Akwai wani malami da ya taɓa yi wani lokaci, ko da yake kafin ma ya yi ne, har sai nake tambayansa na ce, malam, ka taɓa samun wani magabaci da ya yi? Ya ce gaskiya bai da wani magabaci da ya taɓa yi, amma dai zai yi wa mutane saboda a samu sauƙi. Na ce alhamdulillah, tunda dai babu wani magabaci da ya taɓa yi, mun gode ma Allah. To saboda haka addini yana da kyau duk wani abin da za ka yi ya zama kana da magabaci a kai. Kar ka yi abin da yake za ka zo da sabon abu, wanda kuma abin nan akwai shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sani ba samu a lokacin yayi ba, sahabbansa ba su yi ba, wayanda suka biyo bayan su cikin tabi'ai da kyautatawa ba su yi ba, kai kuma ka zo ka yi. To wannan za ka zo da yin sabon abu a cikin addini. Saboda haka waɗannan abubuwa da suka zo da shi, su ji tsoron Allah, su tuba, su watsar da wannan bid'a ɗin, kar su ƙara komawa zuwa gare ta, kuma su nuna wa mutane cewa kawo wani abu ne cikin addini, kawo sabon wani abu ne a cikin wannan addini, domin babu shi a cikin addini, domin su hutar da mutane. Domin duk wanda yake kawo bidiyoyi a cikin addini yana cutar da addini, kuma yana cutar da Ahlus sunna. Domin Ahlus sunna kullum, yanzu misali da ba don irin waɗannan abubuwan da za mun shiga cikin karatu. To amma kullum irin waɗannan abubuwan suna faruwa, suna faruwa. Yau ka ji wannan bid'an ta bullo, kuma bidiyoyin ka samu cikin waɗanda suke da'awa ta sunna. Shi yasa wannan yana daga cikin matsaloli na abin da ya shafi ƙungiya. A yi ta kawo wasu abubuwa yadda ka san kamar shari'a, mutane su ringa bi ko ba kaucewa. To bayan wannan akwai wata matsala da ta ringa faruwa cikin kwanakin nan akan abin da ya shafi matsala na ma'aurata, akan abin da ya shafi miji da mata, wa akan abin da ya shafi gaisuwa, ko wane ne zai gaida wani, mace ce ko miji ne zai gaida wani. Wanda har wani daga cikin malamai wanda shi ma yana nasabta kansa zuwa ga sunna ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bin ɗakunan matansa yana gaishe su. Saboda haka miji kenan kai ya kamata koyaushe gaje ka tashi ka je ka gaishe da matarka. Wanda wannan dalili da ya kawo ba dalili ne da yake nuna, domin haɗuwa daban gaisuwa daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya shiga ɗakin ba shi yake nuna kuma cewa shine ya gaishe su ba. Zai shiga ɗakin amma kuma su za su gaishe shi. Wanda wannan abun da suke ƙara iza wutan abun, Wato suna ƙoƙarin ƙwace a wabce wato fawa da yake hannun shi namiji ne. Allah subhanahu wataala da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, sai kuma ake so a maida su an-nisa'u su zama qawwamat kenan 'alal rijal. Akwai wani magana na Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa. Ibn al-Qayyim ya ce hatta wajen kwanciya yake magana, ya ce makruhi ne mutum wajen kwanciya bai zama ba shine a sama ba. Yace saboda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ya ce ka sa matanka a samanka, duk ba dan komai saboda me kai ne a sama da ita. To amma yau an samu wasu waɗanda suke taimakon turawan yammacin duniya, ana son a hana mata zaman lafiya a gidajen mazajensu. Hadisai ga sunan sun tabbata wanda babu wani kakkaucewa ma hadisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yusallimu ar-rakib alal mashi wal mashi alal qa'id was sagir alal kabir wal qalil alal kathir. Karami shi zai yi sallama wanda yake babba, ba babba ne zai yi sallama ma ƙarami ba. Wanda kuma ita mace ita sanin kanta ne cewa mijinta shine gaba da ita. Saboda hatta azumi bai halatta mace ta yi azumi a gidan mijinta ba sai da izininsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta ta yi azumi na nafila in ba tare da izinin mijinta ba. Kuma idan muka duba shari'a na musulunci ya halatta mu ladabtar da mata. Idan ta yi ba daidai ba, ta yi laifi, ka ɗauki bulala. Allah subhanahu wataala yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun. Duka wannan yana nuna me siffa ce ta iko da fawa da kake da shi akan matarka. To amma ana ta ƙoƙari kuma a samu wai malamai wanda suke da'awa zuwa ga sunna suna ƙoƙarin mara ma wannan baya, cewa mata su rena mazajensu, su bar gaishe da mazajensu, su bari su jira su mazajen ne za su zo su gaishe su. To wannan fil haƙiƙa duka ƙoƙarin rusa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙarin fitar da mata daga gidajen mazajensu. Allah ya taimake mu. Allah kuma ya ƙara tabbatar da digadiganmu akan bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kauce ma duk wani abin da yake fararren abu, wani sabon abu a cikin wannan addini. Allah kuma ya kawar mana da duk wanda suke ƙoƙarin sabanta wasu abubuwa ko su kawo wasu abubuwa wanda babu su a cikin wannan addini. Allah ya kawar mana da su. In masu ganewa ne, Allah ya ganar da su, su gane su zo su bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba masu ganewa ba ne, Allah ya kawar mana da su saboda cutar da addini suke yi. Shi yasa magabata nan mun a lokuta mabambanta mun ambaci irin yanda suke mu'amalantan yan bid'a, yanka su suke yi, musamman irin su Ja'ad ibn Dirham, yanka shi aka yi, yankan rago aka masa, wanda yana kawo shubohi cikin addini. Ya ce Allah bai yi magana da annabin Musa ba, ya kore ma Allah siffa ta magana. Haka ya ce Allah bai riƙi annabi Ibrahim khalilinsa ba. Duka ya sarraha waɗannan abubuwan. Khalid bin Abdullahi al-Qasri ya yanka shi, ya masa yankan rago ya kashe shi, ya hutar da mutane daga sharrinsa. Wanda a lokacin ranar sallah na lahiya ya ce wa mutane kowa ya je ya lahiyansa, ya ce amma shi yau abin lahiyansa shine Ja'ad bin Dirham ne, da shi zai yi lahiya. To haka magabata suke hutar da mutane, su hutar da addini daga irin wayannan masharranta masu kawo bidiyoyi a cikin addini. Kuma idan muka duba duka waɗanda suke ƙoƙarin kawo bidiyoyi a cikin addini, babban manufansu abin duniya ne, samun abin duniya ne. Abin duniya ya rufe musu ido, ya zo ya yi a ɗauko wani abu a bashi. Yashtaruna bi ahadillahi wa aymanihim thamanan qalilan. Irin abubuwan da Yahudawa da Nasara suka yi, suka canja addini, duk ba nan kuma saboda abin duniya. Idan har mutum ba zai taimaki addini ba, to kar ya cutar da addini. Bai kamata kai da kake da'awa zuwa ga sunna ka bari a cutar da addini ba, balle kuma kai da kanka ka cutar da addinin kuma ka ce wai kana da'awa zuwa ga sunna. To irin waɗannan bai kamata al'umma ta ringa shiru a kansu ba.
Saboda idan aka yi shiru akan al'amuransu za su ci gaba. Domin yau jiya sun yi, yau ma wasu sun yi, gobe ma haka wasu ma za su yi. Abin kuma sai ya zama sunna. Sai ya zama sunna duk kowace jiha in aka yi zaɓe aka shiga kotu sai a ce to a tafi filin kaza, maza a yi sallah. A yi sallah domin neman samun nasara na cin zaɓe. To zaɓen nan an ci, wai shin za a yi hidima ma addini ne da ake roƙon Allah? Kwata-kwata cikin bajet ɗinsu babu addini a ciki. Kuma da yake kullum shi talaka, kullum shi ake cutar da shi. Kai za a ce ka zo ka yi addu'a. In kuma an hau kujerar ba za a ƙara ganin su ba, shi kenan sun tafi kenan sun barka. Allah ya taimake mu. Mala yake cewa babun min al ahadithi allati fiha dhikrul bara'a. Wannan babi zai yi bayani ne akan wasu hadisai waɗanda cikin wannan hadisan an ambaci albara'a, wato za a ce mutum ya barranta ko an barranta daga gare shi. Misali mutum ya aikata wani addini sai a ce addinin musulunci ya barranta daga irin waɗannan ayyuka ɗin. To shin wannan idan an ce addinin musulunci ya barranta daga mai aikata irin wannan abun, ya nuna cewa shi baya cikin addini? Wani abun zai fitar da shi daga cikin addini ko kuwa yana cikin addini sai dai kawai ya aikata abin da yake sabo? To shine malam zai yi bayani a nan cewa duka irin waɗannan hadisai da aka rawaito wanda za a ce musulunci ya barranta daga masu aikata irin kaza, to yana nuni ne akan me? Cewa yana musuluncin amma ya aikata laifi wanda baya kan shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya aikata ya saba ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, amma wannan ba zai warware abin da ya shigar da shi musulunci da shi ba, shine kalimatu ash-shahada. Qala Muhammadun, ya ce Muhammad ibn Abdullah ibn Isa ibn Abi Zamanin yake cewa wa haddathani Ishaq an Ahmad ibn Khalid an ibn Waddah an ibn Abi Shayba qala haddathana Yahya ibn Adam an Sharikin an Muhammad ibn Ajlan an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shahara alaina silaha falaysa minni. Wannan hadisi mala yake cewa wa haddathani Ishaq, ce Ishaq ya bani labari, shine At-Tujibi, an Ahmad ibn Khalid an ibn Waddah an ibn Abi Shayba qala haddathana Yahya ibn Adam, ya ce Yahya ibn Adam ya bani labari. Wanda shi wannan Yahya ibn Adam hadisansa da yake rawaitowa daga malaminsa wannan Sharik, malamai suke cewa yana yawan wahami, yana yawan kurakurai cikin hadisan da yake rawaitowa daga Sharik ibn Abdullahi An-Nakhai Al-Qadi. Kuma a nan hadisin nan ya rawaito shi ne daga Sharik, sunansa Sharik ibn Abdullahi An-Nakhai Al-Qadi, wanda saduqun ne ikhtalata kathiran ba'da ma waliya al-qada, wanda saduqun ne amma ya samu matsala a haddansa bayan ya jagoranci al'amura na alƙalanci. Lokacin da aka ba shi alƙalanci a Kufa, sai ya zama hadisansa baya yawan bitan hadisai, baya yawan bayar da hadisan. To idan ya zo zai ba da hadisi, hadda sai ya ta kurakurai, ya ta kuskure. Amma littattafansa su sahihai ne, kutubuhu sahiha, amma haddansa akwai matsala a ciki. Matsalan kuma da ya samu shine alƙalanci da ya jibinci a Kufa, shi ba nashi ba na shekaru ba ne. Akwai wanda shekaru ne yake sa ya samu matsala a haddansa. To shi nashi na shagaltuwa ne da abin da yake wajen abin da ya shafi ilimi na hadisi ɗin, shi ya sa haddansa ya zama yana da rauni. To sai ya kasance mafiya yawan waɗanda suke rawaito hadisansa ‘yan Kufa, yawancinsu hadisansu akwai kuskure a ciki. To amma shi a nan Yahya ibn Yahya wannan al-Kufi, shi wannan Yahya ibn Adam, malamai suke cewa ba su sani ba la'alla shi riwayan Yahya ya kasance kafin ya samu matsalar ne ko bayan samun matsala. Domin irin wanda suke samu matsala a haddansu kuma ana duba hadisan, za a duba wani lokaci ne ya ji daga Sharik ɗin. Idan ya ji kafin ya samu matsala ne a haddan sai a karɓa.
Amma in bayan ya samu matsala ne, sai a ajiye wannan hadisin, ba za a karɓa ba. Amma in dai kuma abin da ya shafi sunna ne, shi Sharik bin Abdullahi Nakhai, malamai suke cewa kana shadidan ala ahli bid'i. Idan yan bid'a ne baya raga musu, malamin sunna ne sosai, kuma yana yawan raddi ma yan bid'a. Yake cewa an Muhammad ibn Ajlan an abihi an Abi Hurairah radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a taƙaice dai shi wannan hadisin da wannan isnadin munkar ne, amma hadisin ya inganta, amma ba da wannan isnadin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man shahara alaina silaha falaysa minna. Duk wanda yayi tsirara matakobi a kanmu, wato ya daga takobi a kanmu, to baya daga falaysa minni, ya ce baya tare da ni. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga duk wanda zai ɗauki takobi akan musulmai. Yace man shahara alaina sila falaysa minni. Duk wanda ya ɗauki takobi akan dan uwansa musulmi, ya sari dan uwansa musulmi da wannan takobi, to baya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan falaysa minni shine abin da malamai suka samu saɓani akai. Shin menene ake nufi da falaysa minni? Wasu daga cikin magabata su ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yana nufin cewa falaisa ala sunnati ko falaisa ala hadina, cewa baya kan sunnata ko baya kan shari'ata, wato shari'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dai a takeice shi wannan baya fitar da mutum daga musulunci, amma daga takwabi akan dan uwanka musulmi, wannan yana daga cikin ayyuka da aka kira shi da suna kafirci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. To bayan nan malam sai ya kawo hadisi na gaba. Shi hadisin ya inganta amma ta hanyar Abu Huraira, ya inganta da isnadi ta hanyar Abu Huraira, ta hanyar Suhail ibn Abi Salih an Abi Salih an Abi Huraira. Suhail ibn Abi Salih an Abi Salih an Abi Hurairata radiyallahu anhu, amma shi da lafazin man hamala alaina sila falaysa minna, ba da lafazin man shahara ba, man hamala alaina sila falaysa minna wa man ghashana falaysa minna. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya haince mu baya daga cikin mu. To wannan lafazin ingantacce ne da kuma isnadin zuwa ga shi Abu Huraira radiyallahu an. Sai mala yake cewa Ibn Abi Shayba قال حدثنا عفان قال حدثنا جرير بن حازم عن يعلى بن حكيم عن أبي لبيد عن عبد الرحمن بن سمرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من انتهب نهبة فليس منا. Wannan hadisin shi ma isnadinsa hasan ne, domin dukkansu waɗanda suke cikin isnadin ga baki ɗayansu thiqat ne, in ban da shi Abu Labid. Abu Labid sunansa Limaza ibni Zabbar, sunansa Limaza ibni Zabbar al-Azdi, wanda saduqun ne. Duk rawin da kuma aka ce masa saduq, hadisinsa ba zai wuce mataki na hasan ba. Saduqun ne nasibi, yana daga cikin nawasib. Idan aka ce wa mutum nasibi, shine wanda ya kafa gaba da kiyayya ga Ahlul Baiti, yake kin Ahlul Baiti, ko yayi ta kafir irin su Ali bin Abi Talib, su Al-Hasan da Hussein da sauransu, sauran zuriyansu, wanda su aikin nawasib kenan. Tare da cewa shi yasa zaka ji Ahlus sunna ana ce su wasatiyya ne tsakanin Shi'a da kuma nawasib, saboda su nawasib sun rage ma Ahlul Baiti daraja, su kuma Shi'a sun wuce gona da iri wajen daga Ahlul Baiti. To Ahlus sunna da suka zo sai suka tsaya a tsakiya, yawa ba su rage musu darajar da suke da shi ba, kuma ba su wuce gona da iri sun ba su darajar da yake sama da nasu ba. To shi wannan nasibi ne, an same shi da yana cikin nawasib. Wannan nawasib kuma yawancinsu cikin khawarij ne. Yawanci wanda aka same su da aƙida ta nawasib, to.
To za a same shi kuma da aƙida ta Khawarij, saboda su Nawasib a lokacin Ali bin Abi Talib su ɗin ne, su ne Khawarij ɗin a lokacin da suka fito har suka kafirta Ali bin Abi Talib. Aka samu wani daga ƙarshe daga cikinsu ya kashe shi Ali bin Abi Talib, shi Abdurrahman ibn Muljam. Yake cewa ana Abdurrahman ibn Samura qala radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Abdurrahman ibn Samura yake cewa naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man intahaba nuhbatan falaysa minna, duk wanda ya ɗauke wani abu to baya daga cikin mu. Shi nuhba kaman sata ne, amma ba sata bane, dan shi yafi sata muni, domin sata za a ɓoye abu ne ka je ka ɗauke shi a ɓoye ba tare da ka bari an sani ba. To amma shi nuhu ba ɗauka ne a gaban mutum, kana iya zama kamar dai fashi, yana iya zama fashi, yana iya zama kuma kana zaune da shi amma za ka yi masa, za ka ɗauki abin amma bai sani ba. Yawa ba zai sani ba, amma kana tare da shi, ba wai ɓuya za ka yi ba. La'alla yanzu zai iya karɓan wayanka, ya karɓi wayanka sai ya ɗauke memorin da yake ciki ma, amma ba za ka sani ba. To shi a gabanka zai yi, ba wai zai yi ta laɓewa ba ne ya yi ta ɓuya. Shi sata yawanci ɓarawo a ɓoye yake yin sata, baya yi a fili. To amma shi wanda yake mai nuhuba, mai wannan siffa, yana yi ne kaman fashi, ko ya yi fashi a gabanka ya yi ma ƙwace, ko ya sa takobi ya ƙwace abu, ko kuma ya ma sani ake cewa ko me yawwa, a gabanka zai ɗauki abin ba tare da ka sani ba, wanda ba zai yi wani alamu na ɓuya ko meye ba. To wanda ya yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya tare da mu. Kenan zai zama shi nuhu ba sata ne wa ziyada, sata ne da kuma ƙari, domin in har ya zama misali akwai nau'i na barazana da kisa a ciki, ya ƙara akan abin da ya shafi sata, domin a idonka zai sa ma takobi ya ƙwace abu a gabanka, wannan ba za ka ce wane ya sace mun abu ba, ya maka fauci, ya fauce ya gudu, ya ƙwace ya gudu da wannan abu. To wannan hadisi shi ma hadisi ne hasan kamar yadda muka ji, kuma anan ya ce falaisa minna, cewa baya tare da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin baya kan shiryan mu, baya kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda ya aikata wannan abun an zare masa siffa ta imani a lokacin da yake yi. Domin ya zo a cikin wani hadisi da shi Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisin, yake cewa wala yantahibu nuhbatan zata sharafin yarfa'u an-nasu ilaiha fiha absaruhum wa huwa mu'min. Kenan an zare masa siffa ta imani, duk wanda zai aikata wannan bai da imani. Qala Ibnu Abi Shayba qala haddathana Khalid bin Makhlad an Sulaiman bin Bilal an Suhail ibn Abi Salih عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من غشنا فليس منا. Wannan hadisin shi ma malam ya rawaito shi daga Ibn Abi Shayba da isnadi dai irin na baya, wato wa haddathani, inda yace wa haddathani Ishaq an Ahmad ibn Khalid an ibn Wadda an ibn Abi Shayba. Kenan zaka ɗauko isnadin tun daga can. Yasa anan kawai yace Ibn Abi Shayba, yana nufin da isnadi na baya. Qala haddathana Khalid bin Makhlad an Sulaiman ibn Bilal an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Huraira, wanda babansa shine Abu Salih Zakwan As-Samman, wanda ya shahara sosai da riwaya daga Abu Huraira. Ya daga cikin asahul asanid an Abi Huraira, riwayan Suhail ibn Abi Salih an Abi Salih an Abi Huraira. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ha'ince mu baya daga cikin mu. Mutum ya ha'inci sawa'an dan uwansa musulmi ko wanda ba musulmi ba, domin shi siffar in dai ka siffantu da ita ba za mu duba wai wane ne ka ha'inta ba, sawa'an ka ha'inci kafiri ne.
Ko ka ha'inci musulmi ne, duka ɗaya. Kenan dai ka siffatu da siffa ta ha'inci. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka masa haka, musamman akan abin da ya shafi dabba, wanda yake magana akan bai'ul musarra, akuya wanda mutum ya zo ya saya a wajen wani, wanda mai akuyan kuma ya ha'ince shi, ya bar akuyan tsawon kwanaki da yawa ba a tatsan nonon wannan akuyan, saboda duk wanda ya zo saya sai ya ga akuyan kaman tana da madara sosai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sayi irin wannan, sai daga baya ya je ya tatsi nonon akuyan, sai ya ga kwana 2, 3, 4 shiru babu, kenan ya nuna an yaudare shi ne, an ha'ince shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai mayar da wannan akuyan, a mayar masa da kuɗinsa, kuma zai ba wa mai akuyan sa'i guda na dabino maimakon wannan nonon da ya amfani da shi. Wannan akan abin da ya shafi bai'ul musarra, wanda shi ma duka yana daga cikin nau'uka na algish, ko kuma mutum ya ringa haɗa wani abu da wani nau'i daban wanda zai ƙara ma wancan ɗin haɓaka, ko kuma mutum ya sayar wa wani nono da sunan nono ne, amma kuma wani abu ya je sarrafa ya sayar masa da shi. Wanda ga sunan dai abubuwa na gishu ya yawaita a wannan zamanin. Ko yanzu gidajen mai in ka fara bi, sai a ce wannan gidan man litan su bai da kyau, a ce wannan nashi bai da kyau, wannan nashi bai da kyau. Duka ha'inci yayi yawa cikin al'amura na kasuwanci. Haka wanda suke masu sai da gawayi ko menene, kaga an tara buhu gashi na, amma wani wajen duk a tara maka gari kawai a ciki, ba gawayin bane. Haka ga sunan duk irin waɗannan abubuwa da ake sai da su a cikin buhuna ko meye, da yawa ha'inci yana yawan faruwa a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya aikata irin wannan abun, to ya sani cewa baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ka yi haƙuri ka samu riba ɗan kaɗan ɗin, Allah ya sanya masa albarka, ya fi akan ka ja ma kanka bala'i, ka ja ma kanka musiba. Domin duk wanda ya ha'inci ɗan uwansa musulmi, to ya sani cewa Allah subhanahu wataala zai kwata masa haƙƙinsa a ranar tashin kiyama, kuma dukiyar tashi ba za ta yi albarka ba. Allah subhanahu wataala zai kwashe albarka na wannan dukiyan, ta yadda kullum sai dai yayi ta asara, yayi ta fama da asara a cikin wannan dukiyan, saboda yana cin dukiyan mutane ta mummunar hanya, yana cin dukiyan mutane ta hanya wacce take ɓatacciya. Yake cewa kamar yadda muka sani muka faɗa, wannan hadisin shi sahihi ne, hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da hadisin, amma ta hanya biyu ya fitar da hadisin. Shi Imam Muslim ya fitar da shi ta hanyar Yaqub ibn Abdurrahman Al-Qari da kuma Ibn Abi Hazim, dukkan su dai shi hanyar Khalid ibn Makhlad Al-Qatawani, dukkan su suka rawaito daga hanyar Suhail ibn Abi Salih an Abi Salih an Abi Huraira. قال ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن الوليد بن ثعلبة عن ابن بريدة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا من حلف بالأمانة ومن خبب على امرئ زوجته أو مملوكه فليس منا. Wannan hadisin shi ma da irin isnadi na baya, mala yake cewa daga Ibn Abi Shayba qala haddathana Waki', yace Waki' ya ba mu labari, shine Waki' ibn Jarrah ar-Ru'asi, an al-Walid ibn Tha'laba an ibn Buraida, daga ibn Buraida shine Abdullah ibn Buraida, ana bihi daga babansa Buraidatu ibn al-Husayb qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam laysa minna man halafa bil amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace bai daga cikin mu wanda ya rantsuwa akan amana. Wa man khabbaba ala mri'in zawjatahu aw mamlukahu falaysa minna. Haka duk wanda ya ha'inci ko ya ɓata tsakanin mutum da matansa, wato ya zama shine maɓarnacin, ya zama annamimi, ya zama wanda zai zama sila na ɓata wani aure, ko kuma ya ɓata tsakanin mutum da wanda yake bawan shi, Yace falaisa minna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya daga cikin mu, domin yayi aiki irin na shaidanu. Wannan shi ma idan muka duba ya ce laisa minna, kenan dan da ana barranta musulunci yana barrantar da kansa daga duk masu aikata irin wannan aikin. Qala Muhammadun, shi Muhammad ibn Abi Zamanin yake cewa min al-ulama'i man qala ma'ana hadhihi al-ahadith laysa mithlana. Yace daga cikin malamai akwai wanda ya ambaci cewa abinda yake nufi da ma'ana na waɗannan hadisan shine da aka ce laysa minna, ana nufin laysa mithlana, cewa shi ba kaman mu yake ba. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce ma'anaha annahu man fa'ala hadhihi al-af'ala falaysa min al-muti'ina lana, cewa duk wanda ya aikata irin wannan aikin baya daga cikin masu yi mana da'a, walaysa min al-mu'taddina bina, kuma baya daga cikin wanda ma addini zai damu da su, mu ba za mu damu da su ba, duk wani abin da za a yi na addini ma ba ruwanmu da su, bara ma a musu magana ba, saboda kawo su cikin addini fitina ne da barna. Wala min almuhafizina ala shara'ina, kuma ba su daga cikin waɗanda suke kare mana shari'anmu, kenan kullun ƙoƙarin ɓata shari'an suke yi. Yace hadhihi nu'ud, su irin waɗannan siffofi, wa ma ashbahaha, da abin da yake kama da su, imma ay yakuna almuradu biha at-tabarru'u mimman fa'alaha. Yace ko dai ya kasance ma'anansa yana ana nufin a barranta daga duk wanda yake mai aikata irin wannan aikin. Wa amma ay yatabarra'a minhu aw wa amma ay yatabarra'a minhu, anta daga gare shi gabaki ɗaya, a sanya shi ya zama kaman kafiri, ya zama babu wani mu'amala ta musulmai da shi. Malam ya ce ba haka ake nufi ba. Kenan yana nan a cikin musulunci, amma kuma musuluncinsa babu kamala a ciki. Musuluncinsa zai zama babu kamala a ciki, zai zama daga cikin waɗanda suke matsayin kamar wanda suke masu sabo. Qala Muhammadun, Muhammad ibn Abi Zamanin yake cewa waddalilu ala sihhati hadha at-ta'wil wallahu a'lam qawluhu sallallahu alaihi wa sallam laysa minna man lam ya'khudh sharibahu. Yace dalili akan inganci na wannan fassara da muka yi, yace Allah dai Allah subhanahu wataala shine mafi sani. Yace faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa laysa minna man lam ya'khudh sharibahu, yace baya daga cikin mu wanda baya rage gashin bakinsa. Wanda baya rage gashin bakinsa baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wafiru alliha, yace ku cika gemu, yace wahfu ash-shawarib, yace ku wa qasiru, ko alai ruwayoyi da yawa, yace ku rage gashin baki. Kenan duk wanda baya ragewa ya nuna cewa me baya kan shari'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ibn Abi Zamanin da ya kawo wannan hadisin sai yake cewa abun nufi shine ba za mu fahimci cewa duk wanda baya ragewa shi kuma baya musulunci ba. Yawa, wanda bai rage ba ba yana nufin cewa ya bar addini bane, ana nufin cewa ya sake hanya ta shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma yana daga cikin wanda ba su da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan al'amuransu. Sai ya kawo isnadi na wannan hadisin yake cewa wa haddathani bihi Ishaq an Ahmad bin Khalid an ibn Waddah an Abi Bakar ibn Abi Shayba قال حدثني عبدة بن سليمان عن يوسف بن صهيب عن حبيب بن يسار عن زيد بن أرقم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكره. Wannan ya kawo isnadi daga shi Ishaq at-Tujibi, daga Ahmad ibn Khalid, daga Ibn Waddah, daga Abubakar ibn Abi Shayba yake cewa haddathani Abdatu ibn Sulaiman daga Yusuf ibn Suhaib, daga Habib ibn Yasar, daga Zaidu ibn Arqam. Wanda wannan isnadi idan muka duba akwai nuzuli ciki, wato isnadin nazil ne, nazil ne jiddan. Wato idan aka ce nazil ana nufin mazajen hadisin sun yi yawa, Wanda idan muka duba isnadi na baya daga Ibn Abi Shayba, a wannan isnadin na Ibn Abi Shayba akwai Waki' da Walid bin Tha'laba, sai Ibn Buraida, sai babansa Buraida. Kenan bai fi mutum huɗu ba. Amma ana akwai Abda, akwai Yusuf, akwai ko akwai Yusuf, akwai Habib, akwai Zaid. Duk da kusan duka ɗaya ne a wannan shi ma isnadin, kusan duka mazajen rijal ɗin duka ɗaya ne. Amma idan aka samu ƙaranci na rijal sai a kira shi da suna Ali, in suka yi yawa sai a ce masa nazil. To ana annabi sallallahu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ambaci hadisin cewa laysa minna man lam ya'khudh sharibahu, cewa baya daga cikin mu wanda baya yanki, baya rage gashin bakinsa. Kenan idan muka duba akwai abubuwa da yawa wanda sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ko yayi hani akai. Akwai abubuwan da kuma ya kwadaitar. To magabatanmu na ƙwarai ba su bari hatta abin da annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ba umarni yayi ba, a samu kawai aikinsa ne, to ba su barin irin waɗannan face sun yi aiki da irin wannan. Misali kamar irin su Imam Ahmad bin Hanbal akan abin da ya shafi hadisi na ƙaho. Imam Ahmad a lokacin da ya karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ƙaho, a lokacin ya kira wanzami ya ce ya zo ya yi masa ƙaho, ba don kuma saboda ya zama ya yi aiki da wannan hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa hal ya juzu li ahadin ay yata'awwala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-tabarru'a mimman lam ya'khudh sharibahu? Shin a nan ya halatta wani ya ɗauki ma'ana na maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan akan cewa annabi yana nufin abarranta ne daga duk wanda yake baya rage gashin baki? Domin idan muka duba, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi a rage gemu, kuma sai ya ce me a cika, sai ya ce wa khalifu almajus, ya ce ku khalafa, ku saba masu majus. Kenan ya kasance su majus ɗabi'ansu shine me? Su aske gemun su tara gashin baki, abin da suke kenan. To sai ya zama kuma cikin wannan al'umman haka aka samu wasu su ma suna aikata irin waɗannan abubuwan. Abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a aikata, abin da ya yi umarni kuma a ƙi aikata shi. To wannan yana daga cikin fito na fito da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata, karatu na gaba za mu ci gaba da kan babi na 33, wanda shi ma wannan hadisin kamar yadda muka gani hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Muhammad Nasiruddin Albani ya saha hadisin a cikin Sahihu Tirmidhi, ya ce hadisin sahihi ne. Insha Allah darasi na gaba za mu ci gaba da kan babun min al ahadith allati shubbiha fiha adh-dhanbu bi ajza'in akbara minhu aw qurina bihi. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam.
In ba na manta ba, ina ji an ce akwai ruwayan da ba ta inganta ba, wanda ake cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari.
Eh.
Na wannan ruwayan ba ta inganta ba.
Eh, cewa wa kullu dalalatin finnar akwai magana akan ita wannan riwayar. To amma duk abin da ya dai sai dai riwayar ma'ananta yana da kyau. Domin duk wani abin da yake bid'a da aka kirkiro shi a kawo cikin addini, to tabbas wanda ma'abocin wannan bid'an akwai wa'idi a kansa na wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Yahudawa da Nasara sun rabu har gida 72, ya ce wannan al'umman za ta rabu har gida 73, ya ce kullu hafin nari illa wahida, duka suna wuta sai guda ɗaya. Kenan ya nuna cewa duk wanda yake kan wata bid'a akwai wa'idi a kansa na me? Na wuta duka. Wannan shi lafazin ko da bai inganta ba, akwai ma'anoni na wasu hadisai da suke tabbatar da shi cewa duk wani mai aikata wata bid'a to akwai wa'idi a kansa na wuta, wato alƙawari na azaba akan duk mai aikata wata bid'a. Domin abin da ya yi shirka ma Allah, Ya yi shirka ma Allah, ya kawo abin da babu shi a cikin addini, ya sa mutane sun bauta wa Allah. To duk wanda zai zo da wata nau'i na ibada, yana da kyau yi bayani wa mutane kaifiyan yadda za a yi ibadan, kar a yi ƙari a ciki, kar a yi ragi. Duk wani ibada da muka sani a musulunci, abin da za a yi a cikinsu sanannu ne. Aikin hajji, mutum abin da zai yi na aikin hajji daga farawa har ya gama sanannen abu ne, babu ƙari a ciki, babu ragi. Ya sai dai abin da aka ba mutum zaɓi, misali kwana amina kwana 3 ko 2 misali, wannan zaɓi aka ba wa mutum, in ya so ya yi kwana 3, in ya so ya yi kwana 2, wannan zaɓi aka bayar. To amma ayyukan duka sanannu ne. To duk wata bid'a da za a kawo ta, za ka ga ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Me za a yi a ciki ba sani ba. Wanda ya yi na yau, na gobe yana iya ƙarawa. Shi yasa yanzu masu maulidi za ga abin da wannan zai yi a nashi ba shi wancan zai yi ba. Waƙoƙin da wannan zai saka ba shi ne wanda wancan zai sa ba. Kowa da irin waƙansa da zai yi a wajen maulidinsa, da kowa da irin yadda ya tsara wa lokacin da zai gama da lokacin da zai fara da lokacin da zai gama. Amma duk wata ibada tana da lokacin farawa da lokacin gamawa, da kuma abin da za ka fara shi da shi da abin da za ka gama da shi, babu taqdim babu ta'khir. Yawa yanzu mutum ba zai zo Arfa ya gabato da Arfa kafin ranar Arfa ba, dole sai wannan rana, dole sai wannan ranar. Mutum ba zai zo yanka na ranar sallah ya ce bari ya gabatar da shi kafin ranar sallah don kai aiki yayi yawa. Ba zai. Wannan duka komai a addinin musulunci a tsare yake, kuma dole ka bi abin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba tare da ka canja lokaci ko ka canja masa kaifiya ba. Amma duk wani abin da ya zo sabo a cikin addini, to mutum ya kawo yadda ake yi, ya kawo mana kaifiya yadda za mu yi ibadan, ya bayan nan kuma ya faɗa mana wani lokaci za mu yi. Yawa in ya kawo sai ya kawo gurin, ya ce gashi na an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokaci kaza ku yi kaza. Amma ba haka ba, mutum ya bar duk waɗannan abubuwa wanda ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba. Idan har wani abu ne kuma na bala'i a cikin al'umma, ya je ya alkunutu, shikenan ya alkunutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya sauka, wani idan nazala bihi amrun, wani abu wanda yake na fitina, wani bala'i ya sauka wa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alkunutu irin akan abin da ya shafi nawazil. Amma alkunutun ba kirkiro sallah yake yi ba, yayi alkunutu a ciki, a'a. Alkunutun dai a sallolin ne, khamsu salawat, a cikin su ne yake yi. Na'am. Wa alaikum assalam. Maganan shine ragewa. Ragewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan a rage shi ne, da ya ce qassu, ko ya ce qassu shawarib. Yawa. Amma shi abin da ya shafi gashi na hamata, idan mutum ya aske ko ya tumbuke shi duka sun yi, kowanne mutum ya yi daidai. Amma tare da cewa nassi abin da ya zo ya ce natful ibt, bai kawo shi da lafazin askewa ba, sai ya kawo shi da lafazin mutum ya ciccire shi. Na'am, amma duk wanda mutum yayi yayi daidai, sawa'an aski yayi ko tuttumbuke shi yayi, kowanne mutum yayi yayi daidai. Na'am. Ga wannan bari. Na'am? Eh. Na'am.
Kusan malamai za a samu sun ittifaqi akan ingancin su, wayansu kuma kusan sun ittifaqi akan raunin su, wayansu kuma suna tsakanin wani. Za a samu wani hadisi an kawo wani magabaci ya soki wani a cikin rawi saboda halinsa, sai ka ji an ce kaza, ko kuma ya zama sahha mawqufan, kuma ya zama in ya zama marfu'i ne a ce bai inganta ba, ko kuma a ce wani lafazi a cikin wani ya soke shi. An samu irin wani da wanne ne ƙarshe za a zo a yi hukunci? Ana iya samun wani magabaci ya ce kaza, shi yana ganin kaza ɗin nan ba daidai ba ne, amma ana iya zuwa samu an masa ta'amu, wani malami da ya zo a bayansa ya zo ya ce kaza Kuskure ne shi fahimtar sa kan rawi yake ganin kamar ko ya yi idraji ko kuma wani abu To na ƙarshe, maganar waye ne za a ɗauka kamar an haka wani sa'in da ya kawo hadisi a ce ai lafazi kaza bai inganta ba, kuma ta yiwu kuma mutum ya yi zurfin bincike sai ga akwai ko saɓani a kan maganar lafazi, wasu na ganin ya inganta, wasu na ganin.
Na'am. Eh, akan batun maganan cewa hadisi a samu ko cikin magabata a samu su sun raunata hadisi, ko daga baya a samu wasu malamai su zo ko su inganta wannan hadisin, duka maganan nasun idan ka bibiye shi da ka samu babu saɓani a ciki. Domin shi magabaci da ya raunata hadisin za ka samu ya raunata shi ne da hanyar da ya tsaya a kai, wato ya bi hadisin ta wasu hanya, to hanyar da shi aka rawaito hadisin da ya gani akwai masu rauni a ciki, shi yasa sai ya raunata hadisin. Amma shi kuma misali a yau sai aka samu wani malami ya inganta hadisin, la'alla ya samu wasu hanyoyi da hadisin ya zo wanda shi kuma wancan bai yi hukunci akan waɗannan hanyoyin ba. Misali Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a samu a wannan zamanin yau ya inganta wani hadisi da wani magabaci ya raunata. Za a samu yadda magabacin ya yi magana akan hadisin haka ne, mai rauni ne, amma la'alla wata hanya ya yi hukunci a kai, ba wai shi duka hanyoyin hadisin ba. Shi kuma a yau Muhammad Nasiruddin Albani sai ya bi ya yi hukunci akan hanyoyin hadisin da ya zo, ya zo ta hanyar wane da wane, sai aka samu su kuma adilai ne, aka ba same su da rauni ba, sai inganta hadisin ta wannan hanya ɗin. Shi yasa za ka yi samun wasu yau su ce su zo suna aibanta Albani akan irin wannan maganansa da na magabatan babu wani bambanci. Yawa su ba su yi hukunci akan hanyar da Albani ya yi hukunci a kai ba, su wanda suka yi hukunci akan wancan ne sai suka raunata wannan hadisi ɗin. To shi yasa irin wannan ana samun irin wannan, ka samu wani ya raunata wani ko ya raunata hadisi, wani kuma ya saha wannan hadisin. Ana sa hadisi ne ko a raunata lura da hanya. Shi yasa wani lokaci idan hadisi ya zama ya inganta amma yana da hanyoyi masu rauni, sai a ce hadisin bai inganta ba da wannan isnadin. Yawa da wannan hanyar bai inganta ba, amma shi hadisin ya inganta amma ta wata hanya. Duka ana samun irin wannan, ko hadisin ya zama sahihi ta wata hanya, ya zama hasan ta wata hanya, lura da su waɗanda suka yi dakon hadisin suka rawaito shi. Na'am, ni tambayan. Wa alaikum assalam.
Allah ba da lada. Wato malam, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a rage gashin baki, to a wannan zamanin sai muke ganin akwai mutane wanda gemu idan yayi yawa akan samu a ɗan rarrage shi, amma dai ba a cire shi ba. Da ya kasancewar hukuncin wannan zai kasance shi ma?
Eh, shi ma wannan haramun ne. Batun maganan cewa gemu za a rage shi in ya kai kamu kaza ko menene, wannan ijtihadi ne na wasu daga cikin sahabbai da suka yi, amma babu dalili na shari'a akan wannan. Sai dai duk wanda yake da wani uzuri, misali na rashin lafiya ko wani abu, wannan kuma shari'a yana duba al'amuransu ko larura da mutum yake ciki na wani rashin lafiya, la'alla rashin lafiyan dole zai kai ma dole sai ya aske gemu da sauransu, to wannan kuma larura ne ya kai shi zuwa ga wannan. Amma ba wannan ba, babu dalili na shari'a akan batun rage gemu. Yawa ko mutum ya ce in ya kai kamu kaza zai rage kaza, wannan babu shi. Yawa abin da dai ya zo shine batun rage gashin baki, wanda shine abin da ya zo a nassi. Shi kuma gira, shi kuma haramci ne ya zo na aske shi, domin aske shi kuma canja halitta ne na Allah. Shi yasa su kuma wayanda suke almaghdubu alaihim su kuma suna yi. Shi yasa su duk abin da musulunci ya ce ai Yesu yi kishiyansa, abin da suke ɗabi'ansu kenan. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam.
Ana wannan hadisin da aka karanta cewa laysa minna man halafa bil amana.
Eh.
Ban fahimci yadda ma'anar hadisin yake.
Mutum ya yi rantsuwa da amana cewa shi amini ne ko me, wannan bayi daga cikin baya kan shari'a na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya rantsuwa kan dai kawai cewa shi mutumin kirki ne ko shi mai amana, ya yi rantsuwa kan wannan.
To wannan domin rantsuwansa zai zama yashashen rantsuwa ne, kuma zai yi ƙoƙarin zai yi hakan ne domin ya sa a yarda da shi, ya yaudari mutane cewa shi mai amana, har da rantsuwa. Hatta haka akan wayanda suke masu ciyar da kayansu da rantsuwa, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi akan irin waɗannan. Almunafiqu sil'atahu bil halifil kadhib. Yawa, saboda duk wanda zai amana siffa ce wacce take tattare da mutum, kuma yawanci wanda yake mai amana baya zuwa ya ce shi mai amana ne, ya zo ya ta bayyana kansa yana rantsuwa shi mai amana ne, duk yana so ya ci amanan ne, domin ita amana wahala take da shi, wahala take da shi. Shi yasa ka ga mutum waye ya zo yana cewa ku bani amanan ku, duk ba abin da yawanci 'yan siyasa suke kenan. Eh, amanan suke nema a basu wai su kiyaye. Wanda magabata abin da suke gudu ma amanan suke, sun san tana da wahalar riƙewa, tana da wahalar riƙewa. Na'am.
Wannan abu da kan aka nan ba aka yi na gidan sallah na zaɓe. Suka yi wa fitowa suke yan tawassuli suka yi da shi, ba wata sallah ne suka kirkiro wanda wani abu ne da wannan ba. Sallah ne wanda an san kaifiyan sallah. Kawai dai tawassuli ne, wanda tawassulin nan kuma Allah yake cewa ladina amanu taqullaha wa bi qawli kawai abin da suka yi ba wani sabo suka kawo cikin wannan.
Mm. Shi tawassuli, ana tawassuli da aiki ne wanda yake tabbatacce. Za ka yi tawassuli ne da aikin da ya tabbata a sunna. Misali, yanzu zan zo na yi sallah ta sallah raka'a biyu ko sallan walaha ko na yi wani sallah dai haka cikin dare, sai na yi tawassuli da wannan ibada da na yi cewa Allah ya biya mun buƙata. Yawa, domin mutum ba zai yi tawassuli da abin da bai tabbata ba. Yawa, ka tara mutane a fili ka musu sallah da niyyan wani abu, wannan yana buƙatan shi sallan a sama mata asali. Yawa, domin ibada ce a nan mai matsala, ba wai maganan shi tawassuli. Tawassuli abu ne wanda yake a shar'ance ya halatta mutum ya yi tawassuli da kyakkyawan aiki. Yawa, mutum wannan babu laifi, amma shi dan shi ibadan ne da aka kirkiro, shi zatin ibadan, zatin shi wannan sallan, domin wannan yana da kyau ya zama suna da dalili, a sama masa dalili na shari'a. Na'am. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.